بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An uwa masu albarka masu kallon wannan tasha ta mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna yi Allah subhanahu wataala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan darussan da muke tunatar da juna dangane da wannan watan da muke ciki, watan azumin Ramadan, wanda yau kusan mun yi kusan kwana 4 a cikin wannan watan da muke ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukan mu a ciki. Wanda a cikin wannan shiri da muke magana akan kafin shan ruwa tare da baƙonmu Malam Usman, muna tattauna da shi abubuwan da suka shafi tunatarwa ko faɗakarwa a cikin wannan watan da muke a ciki, wanda muna marhaba da zuwa da kuma Malam Usman kuma a cikin wannan shiri.
Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Sannan
Kamar yadda muka faɗa Malam Usman, ko yadda muka fara a cikin halkan da ya gabata, mun fara ɗauko bayanai dangane da abubuwan da suka shafi watan Ramadan da kuma alakan wannan wata da Alkur'ani mai girma, har ma ka fara mana halayen magabata dangane da Alkur'ani, yadda har muka ji ma akwai mai sauke Kur'ani a wuni ɗaya so biyu, wanda wani mai kallo idan ya ja sai ya anya wannan abin zai afku a ce so biyu, kuma yana yiwuwa kamar da kuka nuna mana a lokaci, duk lokacin da mutum ya tsara lokacinsa, idan Allah ya so da kuma Allah zai albarkanci wannan lokacinsa, kuma ya samu cewa abubuwan da yawa da ya shirya Allah zai taimaka mai ya ƙare.
na'am. Jayyid. Sosai. Sosai.
Saboda haka mun fara bayani akan haka har muka ɗauko bayanai waɗanda suka zamanto ba su haddace Kur'ani, to su kuma saya za su zamanto su samu wannan falala na karanta Alkur'ani da sauransu.
Sosai.
To muna son mu ɗore kuma da inda muka tsaya, mu ɗora inda muka tsaya akan wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wannan watan da muke a ciki.
Na'am. Na'am. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam Adam, kamar yadda ka faɗa mun ɗauko bayani akan abin da ya shafi Alƙur'ani. Akwai wani abin da na so ainihin in sake tunatarwa ga 'yan uwa dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani da kuma wannan watan. A karatunmu na baya mun ɗauki cewa Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi a cikin wannan wata mai alfarma. Kamar yadda ya faɗa, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A daidai kan wannan ayar yana ƙara jan hankalinmu akan abin da ya shafi wani abu. Wannan abin ko shine abin da ya shafi babin ƙaddara. Babin ƙaddara ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙaddara abubuwa kala-kala kamar yadda malamai suka yi bayani a babin ƙaddara. Akwai takdirat da ake ce musu kusan guda uku ko huɗu. Akwai takdir al-azali, akwai kuma takdir sanawi, akwai takdir al-yawmi, akwai takdir al-yawmi. To wannan na ranar da aka saukar da Alƙur'ani a cikin watan azumi na Lailatul Qadr, to shine ainihin malamai suke ce masa shine takdir sanawi. Ma'ana a wannan ranar a cikin watan azumi Allah subhanahu wa ta'ala yake kaddara ayyukan bayi na wannan shekarar.
Allahu Akbar.
Ke kaddara ayyukan bayi na wannan shekara. Akwai kaddarawa na fil azal tun da can, wanda shi ne yake cewa yana cikin lauhil mahfuz, a rubuce a cikin lauhil mahfuz. To akwai kuma wannan takdir ɗin da muka ce ainihin wanda shine na sanawi na shekara.
Sanawi na shekara
Akwai kuma wanda ake yin shi kullum kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani, kullu yawmin huwa fi sha'an.
fishan
Kaga a cikin watan azumi Allah subhanahu wa ta'ala wani aikin ma a cikin watan azumi Allah subhanahu wa ta'ala yake aiwatar da shi. Wannan yake ƙara gwada maka alaƙa ta ƙudda ƙudda a cikin Alkur'ani. Allah ya mana bayanin abin da ya shafi ƙaddara wasu al'amuranmu da muke aiwatarwa a cikin shekara, a cikin watan azumi yake ainihin aiwatarwa. A watan azumi yake aiwatarwa, sannan kuma bayanin mu ma sai aka mana shi a cikin watan azumi a cikin Alkur'ani.
ta azumi ƙwarai.
To kaga wannan ma yana ƙara gwada maka ainihin falalar Alkur'ani. Sannan kuma kamar yadda a karatunmu na baya mun ɗan fara magana akan wasu magabata yadda suke ɗauka suke karatun Alkur'ani. Mun ambato irin su Al-Aswad ibn Yazid da kuma Imam Al-Bukhari da Imam Shafi'i yadda suke ainihin haddar Alkur'ani. Wani kila zai iya cewa wa'annan duka kila malamai ne.
Zai ce to ni ba malami nake ba, to ya za a ce?
A'a, kila a cikin masu kallon Africa TV akwai sarakuna kila ko?
Ƙwarai ka.
Kila akwai gwamnoni, kila akwai masu manyan mukami.
Ƙwarai. Dukkan nau'in mutane suna kalla.
Yauwa, duk nau'in mutane suna kallo.
Na'am.
Wala Allah kila akwai wani gwamna yana kallon mu yanzu, to hadda irinsu duk hadda irinsu.
Ƙwarai kuwa. Duka.
Bari ka ji wani magabaci daga cikin magabata, Walid ibn Abdul Malik. Walid ibn Abdul Malik ɗaya daga cikin halifofin daular Bani Umayya. Walid ibn Abdul Malik ɗan Abdul Malik ibn Marwan. Khalifa ne a zamanin shi, amma kuma bai yi wasa da Alkur'ani ba a lokacin watan azumi. Ya kasance Walid ibn Abdul Malik yana ainihin sauke Alkur'ani a cikin kwana 3.
Yana matsayin shi na khalifa, kamar misali mu ce shugaban kasa ko gwamna haka dai kusan khalifa kusan shugaban kenan, tunda shi ba kasa ɗaya ke yake.
Yana matsayin shi na khalifa. Ai ya ma fi ƙarfin shugaban ƙasa in dai a wannan shi ba ƙasa ɗaya yake wannan ba, ya fi ƙarfin shugaban ƙasa.
Na'am. Ƙwarai.
To amma duka wannan hidimar bata hana shi ya koma ga Alkur'ani ba a cikin wannan. Kaga wato ainihin idan shugabanninmu a yanzu za su ma kansu adalci, kar su ce abubuwa sun mana yawa.
Ƙwarai.
Ga wanda yake khalifa ne na musulmai a duniya gaba ɗaya, ainihin ayyukansu ba su shagaltar da shi da Alkur'ani ba, ba su shagaltar da shi ba dangane da lahirar shi.
Dangane da lahiran shi ba
Ya ainihin koma zuwa ga karanta Alkur'ani, har ma a cikin kwana 3 yake sauke Alkur'ani.
yake sauke Qur'ani.
Ma'ana yanzu idan muka ɗauki kwana 3 zai sauke Alkur'ani kusan sau 10 kenan a cikin watan azumi.
Ƙwarai kuwa.
To ina ma da shugabanninmu ko da sau ɗaya ne ko sau biyu suke saukewa.
Wallahi.
Allah ya ba mu iko.
Wallahi kan gaske. Amin, amin.
Sannan Abu Uwana yake cewa shahidtu Qatadata yadrusu alqur'ana fi Ramadan. Shi yana ba da shaida ne yake cewa na je gun Qatada Ibnu Di'ama as-Sadusi, yake cewa shi Abu Uwana yake cewa lalle lalle ilalla na sha zuwa gurin Qatada, na ganin shi ya rufe komai. Yanzu maganan Qur'ani ne. In ka lura me alakar Abu Uwana da Qatada, dukansu marawaita hadisi ne.
Ƙwarai.
Dukansu marawaita hadisi ne, amma idan watan azumi ya zo to majalisul hadis ana rufe shi ne.
A koma Qur'ani kawai.
Za a koma kan Qur'ani, a ɗauko Alƙur'ani a ci gaba da ainihin karanta shi. Kaga wannan irin ainihin muhimmanci da magabata suka ba wa Alƙur'ani, wannan yana nuna maka cewa lalle Alƙur'ani yana da falala kuma yana da alaƙa na ƙud da ƙud a cikin wannan wata mai alfarma, wanda ya kamata a ce duka masu kallon mu da mu da masu kallon mu ainihin mu zage dantse wurin karanta Alƙur'ani a cikin wannan wata mai alfarma.
Ƙwarai.
Allah ya ba mu iko.
Amin, amin. Kuma daga cikin abubuwan da kuka faɗa, ya mutum in dai ya zamanto ya tsara lokacin shi, haƙiƙani zai samu wannan dama na karanta Qur'ani.
Sosai ma kuwa.
Wannan ya sa ka sa na tuna da wani daga cikin mayya-mayyan attajirai wanda na yanzu halayyan ina ga yana da rai ko ina ga ban dai san halinsa ba, amma dangane da abin da ake ruwaito dangane da shi, ya zamanto mutum ne biliyoniya, amma ya zamanto dangane da Alkur'ani kullum ana kiran sallah, bal kafin kiran sallah za ka same shi a masallaci, kuma za ka gan shi ko da yaushe karanta Kur'ani yake.
Na'am. Masha Allah.
Za ka iske shi a masallaci, kuma haka za ka fita ka bar shi a masallaci.
La hawla wala
Da za ka je an gaya maka irin biliyoyin da ya tara, to kai da kanka in ka gani sai ka yi mamaki, yanzu wannan da nake jin sunansa shi ne yanzu wannan bawan Allah.
da yake da su.
Za ka gan shi duk da wannan dukiyar da yake da shi, tunda an san abin da dai yake shagaltar da mutum mafi yawanci dai ita ce dukiya.
Shi ta ce dukiya.
Yadda yake shagaltarwa tana wani wataran mulki ma ba zai shagaltarwa akan haka, amma domin ita dukiya yana da wani tasiri na daban wanda yake yi a cikin ɗan adam.
Sosai sosai. Sosai.
Amma duk da haka za ka ga cewa wannan bawan Allah ko da yaushe yana cikin karanta Alkur'ani. To wannan ya kamata a ce gaskiya 'yan uwa masu kallo ko attajiran irin wurarenmu da sauransu zamanto su ɗau darasi akan wannan.
Sosai. Sosai. Sosai sosai. Ai malam, ka ga maganar nan da kai ya tuna min da wani nima da muke tare da shi. Mutumin nan mamaki yake ban in ka ga yadda yake al'amura da dukiyar shi. Ko a wurin ku nan ina ji na ji an ce har estate yake da shi na gine-gine kawai ya ba ma yan uwa ɗalibai waɗanda suke zama a can. To haka mu ma a can bawan Allah nan zaka same shi kullum a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana can gaba, ainihin ba abin da ake yi sai abin da ya shafi karatun Alkur'ani ko kuma darussa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Wallahi.
Wannan ko ya kamata a ce kuma irin mutanen gida ko ba haka bai zama to an yi koyi da su, domin nan za ka lura, ni akwai abin da na lura a cikin wannan ƙasa ta Saudiya.
Sosai sosai. Na'am.
Za ka ga cewa akwai mafi yawancin dattijai wanda suka tsufa sun kai shekara 60, 70 ko sama da haka ma. Za ka gani bayan wannan shekarun za su mayar da kansu Abinka ko da yaushe suna da alaka da masallaci.
Sosai ba kuwa.
Za ka ga mafi yawanci su suke saurin zuwa masallaci, su ne kuma ke ba sa saurin fita. Za ka gansu ko da yaushe da Qur'ani.
Sosai.
Saɓanin wasu wuraren da za ka samu mutum idan ya tsufa da sauransu, sake a idan ya tsufa kawai zai zamanto zai koma tasha.
Yana sosai ma kuwa.
Ko ya zamanto an zo an zamna gida, an aza wani an
Yana gida kawai, masallacin ma ba a iya zuwa.
masallacin ma ba a zuwa. In wanda bai iya zuwa masallaci ne za a ce don saboda rashin lafiya, amma irin wannan za gani mutum ya tsufa da ya kamata yanzu ya kamata fa ya ƙara tanadin lahira, tunda ba abin da ya mai saura yanzu nan sai kawai jiran sallama kabari.
Eh, ƙila yana da larura ne wani. Ya sake kusa da Allah ya kusanta.
Ya kamata ya zama to lokacin ne zai kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Sosai.
Amma za gani kawai ba su da komai sai majalisai, an tsufa haka, ko buga wannan abin da ake kira wannan kayan nan da ake wasa da shi na dara da sauransu ana wasa.
Eh, sosai. Allah ya sauka, Allah ya to
To gaskiya wannan ya kamata mu faɗakar da 'yan uwa da kuma sauran mutanen da suka zamanto suna da irin wannan ɗabi'u.
sosai. Wato abin da za mu ce a nan gurin malam shine, shi tsoho da ya samu kanshi, yawanci wa'yansu suna ganin in ka ga mutum ya tsufa da irin wannan halin, to za ka samu ba a lokacin yake da wannan halin ba. Tun a samartaka sai ɗauko wannan halin. To wa'yansu al-ya'as min rahmatillah su yake sa to sai da fidda tsammani bayan na riga na tsufa, to ma meye ne ko wannan, ai na riga na wannan, yanzu sai da na ga na kusa shiga rami tukunna.
Da tsammani ko wasu aba. To ai lokacin ne ma ya kamata ya gyara zaman sama.
To ba a wa'yansu suna ɗaukan cewa ya misali ya yi shekara 60 a duniya ko 70, ya rage masa saura shekara 3 ne ko shekara 5 ya bar duniya.
Aiwa,
Sai yana ganin abubuwan da ya na zunubi na shekara 70 ɗin nan, wannan shekarun da suka rage masa shine zai yi abin da zai goge wa'yancan, shine yake ganin ka to gwamma ma in ci gaba in sake.
zai kankare wannan.
Abin da na suke so in ja hankalin yan uwa iyayenmu ainihin tsaffi a waɗanda suka samu halin kansu a irin wannan hali, la taqnatu min rahmatillah. Kar ainihin kuɗi bai tsammani daga rahamar Allah.
Rahma Allah.
Shi Allah subhanahu wa ta'ala asali yana kallon da mai ka cika, ba ainihin yawan abin da ka aikata ba. Al'ibra bil khawatim, da mai ka cika.
Na'am.
In ka cika da alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala zai iya kankare maka duka na baya. In dai ka kyautata wa Allah zato, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare maka ainihin zunubanka. In ko mutum bai kyautata wa Allah zato ba, to kaga shikenan, dama Allah ya ce ana inda dhanni abdi bi, ni ina nan inda bawa na ya zace ni.
Abdi bi.
In ya zace ni ainihin da alkhairi, to zai ga alkhairi. In kuma ya zace ni a sunkuyan alkhairin, to shi zai ga wa'annan. Saboda haka dai ainihin irin wa'annan tsaffi da suka samu kansu a cikin ayyuka na asha kuma ga girma ya zo, kar su ɗauka cewa ainihin lokacin su ya ƙure. Suna da ainihin sauran dama matuƙar suna numfashi. Matuƙar suna numfashi to suna da dama. Suna da damar da za su iya tuba, tubar da Allah kuma subhanahu wata'ala zai karɓi ainihin tubar su ya kankare musu dukkan zunubansu. Kar su ɗauka cewa lokaci ya ƙure musu ta yadda ba za su iya aikata wani aiki ba. Musamman ma muna cikin wannan wata mai alfarma, watan azumi, kaga za su yi amfani da shi wurin komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma su roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ainihin dawwama har zuwa lokacin da za su bar ainihin duniya. Abin da dai nake so in ce a nan wurin shine, a kar da taɓai su riƙa tunanin cewa lokaci ya ƙure musu. Har yanzu suna da sauran lokaci matuƙar ainihin akwai numfashi a tattare da su.
To Allah da ya taimaka, kuma Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su zamanto za su lazimci karanta Alkur'ani a cikin watan azumi da kuma bayan watan azumi.
Amin, amin. Amin, amin.
Domin kamar da kuka faɗa, ba wai kawai zamanto ibada muna yin sa kawai idan lokacin azumi ya zo kawai sai zamanto za mu natsu wurin karatun Kur'ani da sauran ibadu.
Amin, amin. Ina.
Ana gama watan azumi za mu yi ma'assalam, in ji wani ya ce za mu yi bye bye da Kur'ani da wasu ayyuka na ibada.
Eh, Allah ya kiyashe mu. Eh, sosai. Kuma in ka kalli yawanci abin da yake faruwa a wajejenmu a gida a can, za ka samu da azumi wani sai lokacin azumi zai karkaɗo ƙur'anin shi daga kabod da ya ajiye, ya nemi inda ake zuwa tafsiri.
Saboda haka subhanallah, na littafinsa na tafsiri shekara yake yana aje.
Ana gama tafsiri, eh, ƙur'anin ma dai ba ma littafin tafsiri ba, ƙur'anin sai lokacin tafsiri in za a je tafsiri sai a ɗauko shi, duk yayi ƙura.
La ilaha.
In aka gama tafsiri kuma a ɗauke shi a sake mai da shi, shi kenan sai wani azumi.
A maida wurin aje aje a ce an ƙare tafsiri.
To kaga wannan ai kuskure ne mai girma, Allah ya kiyashe mu.
Gaskiya gaskiya, da fatan Allah ya ba mu ikon gyara, kuma Allah ya sanya mu daga cikin wanda za su zamanto Za su karanta Qur'ani ana al-laili wa atrafin nahar.
Amin, amin. Amin.
Allah dai ya karɓi ayyuka mu na lada kuma ya gafarta mana zunuban mu baki ɗaya. Mun gode ƙwarai malam, an nuna mana lokaci yayi kuma lokacin shan ruwa yayi.
Amin, amin.
Saboda haka mu ma da kanmu za mu je mu sha ruwa, mu ba su kuma ƴan uwa masu kallon mu daman da za su sha ruwa.
Masha Allah. To
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukan mu na lada.
ya kamata.
Mun gode ƙwarai masu kallon mu da sauraro a cikin wannan tasha mai albarka na Africa TV 3.
Amin, amin. Amin, amin.
A nan za mu dakata har zuwa wani darasi mu na gaba, ko mu ce zuwa gobe da za mu dora dangane da abubuwan da suka shafi tunatarwa da faɗakarwa cikin wannan watan da muke ciki na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu kuma ya karɓa mana ayyukan mu na lada. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.